Bibiya ta ake littafi na 20, sannan littafi na ƙarshe. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalin sa, sabban sa da waɗanda suka bi shi ta farke mai daidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin bibiya ta ake littafi na ƙarshe, wato littafi na 20, yayin da littafi na 19 muka dakata daidai inda daga kai Mashali ya ce, "Abba, shekaran jiya aka haife shi, yaron Hanna ne." Da sauri mai martaba ya ɗago yana cewa, "Hanna?" Cikin fara'a, "Eh Abba, ɗazu na same su a Kamaru." Kilishi da ke laɓe ta yi wuf ta fito tana cewa, "Ƙarya ne, yawan karuwanci ta tafi ta je ta haifo ɗa, za ta kawo ta liƙa maka shi." A wurin dai na ce muku muke ko muka dakata ne, ba ma fa na ce muku ba. To shikenan, ba tare da ɓata lokaci ba za mu iya wucewa kai tsaye. Kamun nan dole na gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya bani ikon fara karanta wannan labarin, kana kuma a ƙarshe ya bani dama na kawo ƙarshen wannan labari wanda ya samu rubutu daga Zainab Bawa, ni kuma Abubakar Sadiq namiji wan a karanta muku shi. To godiya mai tarin yawa ga masu bibiyar mu ta kowane ɓangare. Saboda haka mun gode sosai sosai, Allah ya saka da alkhairi. Kana kuma za mu ci gaba da labari ba tare da bata lokaci ba ko? To wannan kenan. Suna zaune mai martaba ya aiko aka kira Ummi. Ummi ta tashi ta je ta. Tana zuwa ta same su zaune shi da Kilishi da Intisar wanda take tashar ban kuka. Da sallama ta shiga, mai martaba ne kawai ya amsa. Bayan ta zauna ya dan yan wasu addu'o'i kafin ya fara magana. "Kin ji abin da yaron ke aikata ko? Ya nuna mana mu ba mu isa da shi ba. Mu ba za mu iya sanya shi abu ya mana ba." Kilishi cikin afwan, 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 ba a nan gurin muka dakata ba. Yanzu cikin yardan Allah na gano inda muka dakata. Ko in ce inda za mu ci gaba. Wata irin faduwar gaba Mashal ya ji yayin da Kilishi ke kira masa yaro da shege. Ji yake kamar ya tashi shaƙe ta na sheganta masa yaro da ta yi, amma kuma ba zai iya aikata hakan ba. Hasali ma ko iya buɗe baki ya faɗa mata wata magana ba zai iya ba, kasancewar yadda yake ɗaukanta matsayin mahaifiya. Take ya ji wani irin zafi cikin ransa na shiga, nan da nan idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir. Ganin hakan ya sa mai martaba ya saurare ya yi saurin katse ta da tsawa yana faɗin, "Kada, kada ki kuskura na ƙara jin haka bakin ki Kilishi, ranki zai mummunan ɓaci, zan ɗauki mataki akan hakan idan kika ƙara." Kuka ta saka tana faɗin, "Ai wato ni duk abun da aka mun sai na shiru na kasa ɗaukan mataki kenan ko? A yau kowace uwa aka yi wa abun da aka mun dole ranta ya ɓaci, amma ni kenan ba zan yi magana ba kasancewar ɗan so ne ya aikata laifi ko? Ni kuma na kawo, ni kuma ko oho ko? Har in dai ka ga abun da ya yi daidai daidai ne, shikenan, mu je zuwa da ni da ku kuke zancen." Ta saka kai ta fice ba tare da wani ya ƙara tanka mata ba. Mai martaba ya bi ta da kallon al'ajabi, jikinsa duk ya bi ya yi sanyi. Shakku babu Kilishi an yi mata ba daidai ba, amma wasu maganganu da take faɗi su ne suna wuce mizani. Su kansa mutum sukan sa mutum cikin shakku akan wata zuciyar ne ta ce masa, "Haba haba, kai ko bawan Allah, ko kaɗai ko kai ne aka maka abun da aka mata, ranka zai ɓaci." Dole wasu irin maganganu za su fitowa a bakinta sakamakon ɓacin rai da take ciki. Ranar da ta aurar da ɗiyarta aka mata saki uku a wannan rana, girgiza kai yayi yana nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin zuciyarsa. A fili kuma ya ce, "Allah ya kyauta ya kare na gaba." Da ƙyar Mashal ya amsa da amin. Ni dai ba zan amsa ba don duk ya ji ransa ya ɓaci. Ni kuma Allah ya ƙara na gaba zan ce. Subhanallah, subhanallah. Mai martaba ne ya mai da kallonsa kan jaririn da ke hannunsa da murmushi ɗauke a fuskar sa ya ce, "Masha Allah Abdullah, yaron nan dudu kama da kai yake yi." Murmushi shi ma Mashal yana jin daɗin an ce yaronsa yana kama da shi. "Allah ya raya," mai martaba ya ce. Mashal ya amsa da amin. Kai in ne nisa fa ban tunatar da ku ba wasu za su sa a ransu haka ko? Kada ku ji na ce Allah ya ƙara kuma kai tunanin haka ne. A'a wallahi, dukkan wani kuskure da mutum ya tsakaninsa da Allahnsa tamkar kuma kai kuma baka isa ka ce kar a yafe masa ko kuma Allah ya dawo da shi a wannan mummunan hali ba. A'a, kai masa addu'an shirya. Idan ba za ka iya masa addu'an shirya ba, ja bakin ka kai gum, faɗin annabi ne. Kana kuma idan za ka iya nisantar sa, idan har zai daina wannan aikata mummunan aiki, to ka nisance shi. In kuma nisantarsa zai ja masa ya ƙara ninka wannan mummunan aiki da yake, To haramun ne ka nisance shi kwata-kwata. Wannan ma faɗin Annabi ne, ka je ka bincika ko ki bincika. Mai martaba ya miƙa masa yaron, sannan ya ce, "Maza kai shi wajen mahaifiyarsa, don na ga yaron yana da buƙatar hakan. Sannan ka sanar da su cewa ina son magana da su gobe da hantsi, kowa ya hallara shashi na." Babu musu Marshal ya karɓi yaron daga wajen mai martaba, sannan ya amsa da "To Abba." Sannan ya yi wa mai martaba sallama fice. Bin bayansa mai martaba ya yi da kallo, sannan ya ce, "Allah ya tashe mu." A hankali ya faɗi hakan, ba wai don ya yi zaton zai ji shi ba. A jiya zuciya sauke bayan ya sauke idansa daga kan ƙofa. Yana son yaronsa gabaki ɗaya, bai son ya yi masa faɗa, amma kuma a yau ya zamto dole shi ya sa ya masa faɗa. Abun da bai ji daɗi ba ne ya aikata, dole dole masa faɗa domin tunatar da shi yanayin rayuwa. Dole ne ta sa ya nuna masa ɓacin ransa, in ba haka ba. Dan tsaki ya ja, sannan ya ce, "Rima, baka kyauta min ba. Yanzu da ɗan uwana yana da rai kai wannan abun da diyarsa, Allah kaɗai ya san abin da hakan zai haifar." Marshal shashinsa ya wuce da yaron, don baya jin zai iya kai wa yaron wajen mahaifiyarsa a wannan lokacin. Kai tsaye sashensa ya wuce. Ajiye yaron ya yi kan gado, bai bar shi ba sanda ya tabbatar ya shafe shi da addu'o'i, sannan ya tashi. Wanka ya fara, yana jin wani irin farin ciki a cikin ransa. Ji yake kamar mafarki. Ga shi Hanna, duk da cewa halinta yanzu ba sa tare, amma ya san duk a lokacin da yake buƙatar ganin ta sai zai samu. Sauri sauri yayi ya fito daga wankan, kasancewar ya bar yaron shi kaɗai. Yaron yana kwance kan gado, gadon bacci yake abunsa cikin natsuwa. Matsawa ya gab da yaron yana ƙare masa kallo yadda yaron ke bacci cikin kwanciyar hankali. Tashi ya isa gaban miro, ya shafa mai da turaruka, sannan ya nufi wardrobe ya ɓare sabuwar jallabiya. Da gudu gudu ya yi zura jallabiyan, kasancewar ya hango yaron ya fara motsi. Jin yadda yaron ya fara kuka kaɗan kaɗan, da sauri ya ƙarasa kusa da shi, sannan ya saka hannu ya ɗauko yaron. Lallashin sai fara yi, amma kukan yana daɗa ƙaruwa kaɗan kaɗan. Tsotson bakinsa yaron yake, alamun yunwa yake ji. Tausayin yaron ne duk ya biya kama shi. Ɗaukan yaron ya da niyyar ya kira Hanna ta fito ta karɓe shi. Tsaki ya ja tunowa da ya cewa babu waya a hannunta. Tsaki ya ƙara ja a karo na biyu, tunani yake bai san wa zai kira ba. Idan ya kira Ummi, ya san za ta nemi ganinsa, shi kuma a halin yanzu bai so su haɗu, bai son duk wata magana da za a yi wacce za ta ɓata masa rai. Yau so yake yi ya kwanta ya yi bacci cikin farin ciki da ya daɗe bai tsinci kansa ciki ba. Ko ma dai menene, a bari sai sun haɗu gobe da safe, don a shirye yake ya ɗauki hakan. Ganin babu yadda zai yi ne ya sa shi danna namban Ummi da tunanin mai zai biyo baya. Waya ta yi ringin har ta kusan tsinkewa kafin aka ɗauka. Shiru ne ya ziyarci cikin wayan na ɗan wasu daƙiƙu. Da yaurewa ya yi sallama. Amsa ta yi ba tare da ta nuna masa wani abu a muryarta ba. Cikin kame-kame ya ce, "Umma, am, am, Ummi, am, Hanna na kusa ne? Ta fito ta karɓi yaron nan." Katse shi ta yi da "Au, da na ɗauka ai tare za ka kwana da shi, tun da kana da abincin da za ka bashi a wajenka." Dan so kai yayi yana murmushi kamar tana kallon sai ce, "Ummi, ina waje mai martaba ne fa, shi yasa kika kalli na daɗe. Ummi, ki turo ta please, yana kuka." Ummi ne ta ce, "Hanna kan ba za ta zuwa ba, zan turo ta maka ita ba, sai dai na turo maka Afiya ka bata yaron." Zai ƙara yin magana ta yi saurin katse wayan. Dago wayan yayi daga kunnensa ya bi wayan da kallo, tamkar wata mahaifiyarsa ce take wurin. Rungume yaron yayi a jikinsa, sannan ya sauko ya nufi hanyar waje. Da ke ƙofar na gilas ne, soldiers ɗinsa suna hango shi, da gudu-gudu suka zo suka buɗe mar ƙofa. Fita yayi a haka da fara a fuskarsa. Mafi yawancin soldiers ɗin ba su taɓa ganinsa cikin farin ciki irin yau ba, saɓanin kullum da yake cikin mutuƙe fuska. Ɗaya daga ciki ne ya yi ƙarfin halin tambayarsa, yana jin tsoro, ce, "Sa, bebinka ne wannan? Tun ɗazun mun ganka tare da shi." Ga mamakin su murmushi ya sannan ya ce, "Yaro na ne, 2 days kenan da haifa min shi." Mamaki ne ya kama wasu daga cikin su, kasancewa sun san yau aka ɗaura aurensa, kuma suna da shaida kan mai gidan nasu bai kasance fasiki ba. Dukiyarsa, mulkinsa bai sa ya kasance mai wata mummunar ɗabi'a ba. Hasali ma halinsa kowa zai so ya koyi da shi. Yayin da wasu daga cikinsu sun san da ɓacewar matarsa, eh kuwa sauran tambayoyi fal cikin ransu. Yayin da sauran suka fara masa addu'ar Allah ya raya, tsayawa yayi yana amsawa cikin farin ciki. A lokacin Kaftin Ahmad da kuma Kaftin Bala suka karaso cikin farin ciki, a tare suka rungume shi, suka rungume yaron. Yaron yake hannunsa suka karɓa, suka yi saurin sake shi, dariya kawai yake yi. Kaftin Ahmad ya saka hannu ya karɓi yaron, sake masa shi Marshal yayi, sai ya ba kyawun yaron suke yi.
A lokacin kuma suka fara labarin dawowar Hanna. A nan ne soldier ɗinsa da ba su sani ba suka fahimci cewa yana da mata. Kukan da yaron ya fara ne ya sa shi saurin karɓan yaron. Ya fara tafiya zuwa shashin Ummi. Rufa masa baya suka yi, nan ya tsayar da su, da sauri sauri yake tafiyan. Bai daɗe ba ya kuwa isa. Afiya ya samu a wajen, ta daɗe tana jiransa. Wani ɗan ƙaramin tsaki ya ja sannan ya ce mata, "Hanna, Hanna, Ummi ta hana ta fitowa. Ya Yarima, ba ni yaron na kai shi, kaga kuka yake." Harara ya dalla mata sannan ya ce, "Ba zan ba da shi ba, ki koma ki turo min Hanna. Ni dai ya Yarima ka bani na gan shi sannan na turo maka ita." Babu musu ya mika mata yaron. Cikin zumuɗi ta karɓe shi tana cewa, "Ya Yarima, wannan yaron sagda ni yake kama." Murmushi yayi sannan ya ce, "Ai dole ne ma yayi kama da ke." Cikin farin ciki ta mika masa yaron tana cewa, "Ya Yarima, bari in je in yi saurin kira maka." Da sauri ta juya, shi kuma ya tsaya wajen yana jira. Kusan 10 minutes bai ga kowa ya fito ba, gashi yaron ya fara kuka sosai. Wani irin zafi yake ji cikin ransa na kukan da yaron yake ciki kuwa. Sun jira ne ko za su ga ya kawo yaron da kanshi, amma shiru, don Ummi ta san sarai idan ta bari Hanna ta fita ita da yaron duka zai biya riƙe ya hana su zuwa. Aiko dama duk wanda bai wuce kan gani ba to fa bai wuce a masa wayo ba. Lallai kam. Ganin shirun ya sa mama ta kalli Hanna sannan ta ce, "Tashi ki je, kin bar shi waje a sanyin nan." Dama ita ma Hanna kamar jira take, ta miƙe zumbur har dukansu suna mata dariya. Da sauri ta fice can ta hango shi zaune kan wata resting chair tare da yaron rungume a jikinsa yadda sanyi ba zai ratsa shi ba. Da sassafe da sassarfa ta ƙarasa wajensa sannan ta saka hannu ta baya ta rufo masa idanuwa. A lokaci ɗaya ta ɗaga shi har ita suka sauke ajiyar zuciya. Sauko hannu yayi ya jawo ta ta baya sannan ya haɗa ya rungume ta ita da yaron. Sun ebi tsawon lokuta haka sannan ya sake ta ta zauna kan kujera, amma hannuwansa suna makale da na juna, da nashi da na nata. Ta kwantar da kanta a kafaɗarsa sannan a hankali ta furta, "I miss you, habibi." Ba tare da ya ce kuma bai miƙa mata yaron sannan ya ce, "Kuti, bebin sai kuka yake tun ɗazu fa." Karɓansa ta yi sannan ta shimfiɗar da shi a kafaɗunta tana rarrashinsa. Kallonta yake yi ya ƙasa cewa komai. "Kuti, yunwa fa yake ji." "Ai na sani," ta bashi amsa ta kace. "To tun da kin sani ai sai ki bashi abinci, ki bar wani rarrashinsa." To kawai sannan ta ci gaba da rarrashinsa. Dan ɓata fuska yayi sannan ya ce, "Kuti, kina son mu yi faɗa?" Girgiza masa kai ta yi a hankali. Ya ce, "To idan ba kya son mu yi faɗa, ki ba wa yaron nan abincinsa." Nare nare ta yi da ido kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Allah tsoro nake ji." Dan kamar ɗan ƙaramin tsaki ya ja sannan ya ce, "Kika haife shi ma? Ai duk wani abun da zai biyo baya mai sauƙi ne." "Mai sauƙi?" Ta nanata sannan ta ƙara cewa, "Sauƙi fa kace?" Lallai dan baka sani ba ne shi yasa. Gyara zamansa yayi gabaki ɗaya ya juya yana kallonta sannan ya ce, "Kuti, ba wai kina so ki ce mun tun da yaron nan ya zo duniya bai ci komai ba?" Turo baki ta sannan ta ce, "Ai ban gaya maka haka ba, kuma ai dan baka san ciwon da ake ji ba ne shi yasa." To ya ce sannan ya ja bakinsa ya shiru dan ya ga abin na Hanna yayi tsauri, da alamu nan ba da dadewa ba za ta ce masa ma dan bai san zafin haihuwar ba ne shi yasa. Ah, amma kan ya kamata ka ja bakinka kai shiru, don ko ni ma na sana ce wani abu, amma kan da na tuna yadda al'amarin haihuwa yake dole na ja bakina na yi shiru. Dan murmushi kawai yayi dan ya tuno irin tsaurin bakinta a baya. A ransa ya ce wai dan ta rage ma da abun da sai ya fi haka. Ganin ya yi shiru ne ya saka ta yi tunani ko ransa ya ɓaci ne. Taɓo shi ta yi ya juyo ya kalle ta sannan ta ce, "Wani ka yi fushi ne?" Girgiza kai ya yi sannan ya ce, "Kin dai ɓata mu rai ne, amma ai kin san ba zan iya fushi da ke ba." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Kai haƙuri please, ba zan ƙara ba." "Ni ma ba na son ki ƙara," ya faɗa. "Hanna, please, komai za ki ki guji ɓata wa yaron nan, don kin san a kansa ne kawai zan iya ɓata rai da ke." Wasu hawaye ne suka gangaro mata. Cikin kiɗimewa ya riƙe hannunta yana cewa, "Subhanallahi Kuti, menene faru?" Cikin kuka ta ce, "Wato yaron nan kwanansa 2 a duniya, few hours kai a tare da shi, amma ka nuna ka fi son sa kaina ko? Subhanallahi, haba Kuti, ni fa ba haka nake nufi ba." "Haka kake nufi mana, tun da gashi nan ka wani zage sai faɗa faɗa kake mun a kansa." Shi dai bai ga lokacin da ya zage yana mata faɗa ba, amma sanin halin rikici ya sa shi cewa, "Ki haƙuri, hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Ke kanki kin san babu yadda za a yi a ce na fi son sa a kanki." Yana ƙare mata faɗin haka yana share mata hawayen da ta yi a fuskarta har da kuka fa.
Ai ko da ni ne, kun san me zan faɗa? Kawai in ce to sannu baba, ki riƙe kunne na, zan fi jin ki da kyau. Allah. Haka kawai zan gaya mata. Kar ma ku min addu'ar cewa Allah da wallahi ba haka take nufi ba, wallahi biyayya ni ma zan yi. Please ku ki bar kukan na haka. Haba dai, yaushe kika fito ma cewar Marshal. Kallon sa tayi sannan ta ce honi dare fa yayi sosai. A'a haba dai, yaushe kika fito ma cewar Marshal. Miƙewa tayi tana cewa ni kam miƙo min shi mu tafi. A'a dare yayi, mu wuce shashin mu kawai. Ni kam ba zan je ba, ta bashi amsa. Yanzu ma dai ni kam ban san da wani ido zan shiga ciki ba. Dariya yayi sosai ya ce da idon ki mana kuti, ko nawa kike so na baki aro? Ai dai zai fi kam, dan na gan su a soye, ta faɗa tana ƙoƙarin karɓan yaron. Rike ta yana ƙoƙarin kisin ɗinta yana cewa bari na gwada miki yadda suke a soye. Samu ta yi ta karɓe yaron tana masa dariya, ta shige da shi shashin Ummi. Shafa sumar kansa yana jin wani nishaɗi. Ya daɗe kafin ya samu ya tashi ya nufi shashin sa. Ita kuma fa ba za ta dawo ba. Ko da ta shiga ta samu wasu daga cikin su ba su yi bacci ba don suna jiran kallon yaron kamar munafuka. Ta miƙa mishi. Ta miƙa shi a wajen Ummi. Babu wanda ya ma san tana sunne kanta, ballantana ma har su dan mata dariya. Ganin hankalin su yayi kan yaron ne yasa ta shiga ta yi kwanciyarta. Washe gari da safe misalin ƙarfe 11:30 kowa ya hallara a falon mai martaba har da Mumi wacce sassafe ta iso. Mai martaba ya nuna farin cikinsa sosai ma ganin Hanna kowa ya hallara, Kilishi da Intisar ne kawai ba sa nan. Mai martaba ya aika ka kira su amma shiru ji. Jakadiya ta shigo ta durƙusa gaban mai martaba sannan ta ce ranka shi daɗe. Mai kula da shashinta ta sanar da ni tun safe suka fice har yanzu ba su dawo ba. Daga na ɗaga mata kai kawai yayi ya tashi. Ta tashi ta fice cikin ransa yana jin zafin yadda ta fita ba tare da ta tambaye shi ba, amma bai nuna ba. A haka aka yi zama sosai aka nuna wa Marshal laifinsa. Su inne kuwa sun sha godiya yayin da mai martaba ya buƙace su akan za su zauna sai bayan sun suna za su tafi. Ba su yi musu ba don su kansu suna buƙatar hakan. A lokacin Affan ya samu labarin abin da Marshal ya yi wa Intisar, har cikin ransa bai ji daɗi ba, ransa ya ɓaci sosai kuma ya san Umma Kilishi ta jawo mata, ita ta jawo mata. Bai sake tsinkewa da al'amarin ba sai da ya ga yadda Intisar ta rame lokaci ɗaya, tausayin ta ya kama shi. Ai kuwa da ba dan ɗan uwansa ba ne ya yi mata wannan wulaƙancin da an ga yadda za su kwashe. Wasu kuma daga cikin 'ya'yan Kilishi cewa suka yi ai dama namiji ba a yi masa auren dole. Allah ya sa hakan ne ya fi mata sauƙi a gare ta. Kilishi gaban bokanta tana zaune dirshan da ka ganta ka san maganganu ne da yake faɗa mata ranta bai yi mata daɗi da su ba. Domin ga dukkan alamu ranta ɓace yake ba ta farin ciki. To boka boka ka yi ƙoƙari kawai mana ka sa ta farin ciki a wannan gurin ko ka mata ƙarya ma kawai ta wuce. To, bayan sun bar shashin mai martaba kusan gabaki ɗaya shashin Ummi aka nufa, a lokacin har su yaya Hinde duk sun zo. Murna dai ranar a cikin wannan dangi ba a cewa komai. Hanna ne zaune da sa'an ta Afiya da kuma sauran yayunta. Kallon Afiya ta yi sannan ta ce ni fa ban ga Labba ba. Da farko na ɗauka tana gidanki kuma na ga har yanzu bata iso ba. Murmushi anti ta yi sannan ta ce Labba kam tana nan tana taya ki kishi, ta ma tattara kayan daga baki ɗaya ta koma wajen dangin Ummi. Tun jiya nake kiranta ta ki ɗauka, tunani nake dan faɗa mata zancen an ɗaura auren ne. Ina ga abin da yasa kenan ta ki ɗaukan wayana. Anti Hanna, Labba ta shiga tashin hankali, kowa ya shiga tashin hankali rashin ki. Ya Hindu ce ta karɓi magana da cewa Hanna, ki gode wa Allah kina tare da masu ƙaunar ki da yawa. Hakan ya kasance ya sa abubuwa da yawa duk ba zai kasance kowa ya so ka ba a rayuwa. Idan ka ga mai ƙinka sai ki tuna da ɗumbin masoyanka. Mun gode Allah da ya dawo mana da ke cikin ƙoshin lafiya. Wannan kaɗai ya ishe mu farin ciki. Kuka Hanna ta fara tana cewa ku yafe ni ƴan uwana. Ba san raina ba ne na ɓace na bar ku cikin tashin hankali. Ni ma na yi missing ɗinku sosai fiye da yadda baki ba zai iya furta ba. Na yi missing ɗinku fiye da yadda hankali ba zai iya kawowa ba, fiye da tunanin yadda tunani zai ɗauka. Ina son ku sosai, ina faɗa ina son ku, ta faɗa haɗe da share hawayen fuskarta. Karɓan Wayar Hamida ta yi, sannan ta ɗauki namban ɗin Labba a wayar Afiya. Dialing ta yi har ta kusan katsewa ba a ɗauka ba. Labba da ke kwance kan gado, hankalinta duk yana gida, amma ba ta son komawa. Dan ba ta son ta koma ta ji an ɗaura auren Yaya Yarima da Intisar. Intisar ‘'yar uwarta ce, ba wai ba ta son auren ba ne dan ba ta son Intisar, a'a, sai dan ganin rashin dacewar hakan. Hakan ya kasance budurci da aka yi wa Hanna. Tana nan Yaya Yarima, ta yaya Yaya Yarima zai aure abun ba zai mata ciwo ba kamar yadda a ce ba ta nan? Ai ko tana nan ma Yaya Yarima zai mata kishiya, ba za ta ji daɗi ba, za ta ji ciwo, ballantana kuma a ce kawai daga ta ɓata sai a zo a aura masa ‘'yar uwansa. Yanzu wa ya san ma ko dan Yaya Yarima aka yi mata wannan abun ta ɓace? Yanzu rana ɗaya a ce Hanna ta dawo ta samu wannan labari, wani irin hali za ta shiga? Tunanin da take kenan. Ɗan tsaki ta ja yayin da wayarta ta dame ta da ringing kamar ba za ta ɗauka ba, har kusan tsinkewa ta ƙara jan tsaki a karo na biyu, sannan ta yi picking. Shiru ta yi bata ce komai ba. Daga ɗaya ɓangaren kuma Hanna da ta ji an ɗauka, da sauri ta ambaci "Habibti". Ai kuwa Labba ko bacci ta tashi da shi ba za ta mance wannan murya ba. Ai bata san lokacin da ta faɗo daga kan gado ba. Ita ta yi gefe, wayar ta yi gefe. Ƙarar faɗuwar wayar ne ya cika Hanna kunne, ya sa ta yi saurin ɗagawa daga kunninta tana kallon wayar. Sauri sauri Labba ta yi ta nemo wayar, hango waya ta yi a gefe. Ɗaukan wayar ta yi, sa'ar ta ɗaya wayar bata mutu ba. Saurin kara wayar ta yi a kunninta tana cewa "Habibti, Habibti." Daidai lokacin da na ta mayar da wayar kunninta. "Na'am," Hanna ta amsa haɗe da farfadowa kamar tana kallonta. Jiki na ɓari Labba ta ce, "Sister, da gaske ke ce? Gashi ko kin ji?" Hanna ta bata amsa a taƙaice, sannan ta ɗaura da cewa, "Saura 4 days suna sunan yaron ki. Ki sauri ki zo, idan ba haka ba baby yayi fushi da ke." Za ta yi magana Hanna ta yi saurin katse wayar, ta kashe ta gabaki ɗaya. Dariya Afiya ta saka, sannan ta ce, "Ai kuwa kin iya maganinta. Yanzu za ta fara shiri, sannan ta tashi hankalin yan uwa gaba ɗaya mata busy, a mata biza kai a yi busy kan a busy take. Ai kuwa ba ku kyauta ba, ba ku kyauta mata ba," cewar Yaya Hindu. "Yanzu haka za ku sa hankalinta gaba ɗaya tashi." Dariya kawai nan suka yi. Falo suka koma wajen mama, momi da kuma Ummi da Inne da kakarsu, ita kuma Hansetu tana tare da su. Hana da yarinyar ta Ishak da su kuma Sadiq da Ishak suna masaukin su. Ba su daɗe da zama a falon ba, Mashar ya shigo ɗauke da sallama. Mafi yawancin ɗakin ne suka amsa. Sannan ya ƙarasa shigowa, kayan soldiers ne a jikinsa. Ya yi masifar karɓansa, fuskarsa ɗauke da murmushi da annuri. Tsugunawa ya gaida manyan da ke wajen, sannan ya dubi mama ya ce, "Mama, akwai waɗanda za su zo daga Bauchi ne?" "Eh, akwai," ta ba shi amsa taƙaice. Sannan ta ɗaura da cewa, "Ina ga kamar Aisha da Rabi'atu da amman su za su zo ne, kuma zan koma saboda su Karima akwai Hassana da Husaina. Ɗazu Karima ta kira ni suna ta kuka buƙatar komawarki," Mashar ya faɗa. Sannan ya ɗaura da cewa, "Ina so na aika soldiers yau za a taho da su, sannan masu zuwa su jira soldiers su isa sannan su taho tare da sabili da hatsarin da ke cikin tafiyarsu su kaɗai. Jirgi za su tafi, don haka ba wani jimawa za su yi ba." Daga kai ko kawai mamatai, jikinta duk ya biya ya sanyi, ta san lokacin raba ta da yaran duka ya riga da ya zo. Suka bi jinin jikinta yanzu yaran. A hankali ta furta, "Allah ya yi taimako ya ba ku sa'a. Abdallah, ka kula sosai, ka san hatsari irin na wayannan mutanen." Sauran da ke ɗakin addu'a suka yi masa, juyaye zai fita. Hanna wanda tun shigowarsa idanuwanta yake kansa sakamakon wani irin kyau da ya yi, har zuwa lokacin da ya yi gaisuwar idanuwanta yana kansa. A lokacin da ya fara magana kan su Karima ne tunaninta ya fara canzawa, abubuwa da yawa suka yo suka dawo mata waɗanda suka faru a baya. Kukan da Hanna ta sake ne sa shi juyowa ya tsaya kawai yana kallonta. Mamaki ne ya kama shi, menene kuma na kukan? Oho, ya ba kansa amsa. Hanna akan gwiwowinta ta tsuguna a gaban Ummi tana kuka, tana cewa, "Ummi, dan Allah ki hana shi zuwa, wallahi akwai abin da zai faru." Mashal ne ce, "Hanna, babu abin da zai faru." Akwai, ta faɗa, kai shiru kawai, kai baka sani ba, ka bar su da Allahnsu kawai, please, karka je wani abu ya faru da kai. Wa'annan mutane hatsabiban mutane ne. Tsayawa kallon ta yi kawai dan bai san me take son cewa ba. Aiko bayan hannunta ta yi ta share hawayenta, ta ja majinar da ke hancinta, sannan ta ce, "Ummi, su ne waɗanda suka sa aka harbe shi a Dubai." Gaban Ummi ne ya faɗi da ran ta ce, "Hanna, me kike shirin cewa ne?" Haɗe hannayensa ƙirji Mashar yayi.
A iya saninsa ya san bai taɓa furtawa Hanna cewa an harbe shi ba, sannan ya san ba wai ta san hakan ba ne. A hankali ya furta, ta yaya aka yi kika san hakan, Hanna? Nan da nan ta shiga ba su labarin abun da ya faru a High Court lokacin da zuwansu da Amira wajen babanta. Ta ƙara da cewa a lokacin na so sanar da kai, to idan zan yi hakan ban san ka ba, ban kuma san a ina zan same ka ba. Amira ce ta hana ni sanar da wani sabila da akwai hannun manyan mutane a ciki. Baka san wa za ka faɗawa ba da kuma mai hakan zai janyo ba. Labari ta ci gaba da ba su har zuwa lokacin da ta ji sanarwa a TV akan cewa an harbe shi, babu tabbacin yana da rai ko kuma ya mutu, da kuma mafarki da take yi da shi. Hankalin Ummi ya tashi sosai jin irin wannan labari. Mama girgiza kai ta yi sannan ta ce, asha asha Hanna, me yasa kika kasance mai zurfin ciki haka? Ni mahaifiyarki ce, a ce mun kwana ɗaki ɗaya mun tashi ɗaki ɗaya, ki kasa faɗa min wannan? Kuka kawai Hanna take yi, ta kasa cewa komai. Marshal wanda kukan Hanna ya fi daga masa hankali fiye da ma maganganun nata da ta faɗa yasa ya ce, oh Hanna, taso ki zo nan. Babu musu ta tashi ta nufe shi, kama hannunta yayi suka fice wajen, suka bar wajen. Tunanin cikin wajen tunani da zulumi na wajen. Ummi idan ta ce bata shiga mummunan tashin hankali ba, to wallahi wallahi ta yaudari kanta. Tunowa da ta yi irin tashin hankali da ta shiga lokacin da aka sanar da ita cewa an harbe shi, a halin yanzu da suka kasance cewa rayuwarsu tana cikin haɗari, dole za su nemi yadda za su yi su ga bayansa. A yanzu kan bata ga na zama ba, dole dukansu su tashi da addu'a. Lokaci ɗaya suka miƙe da mama kamar wanda kowace ta san abin da ɗan uwanta yake sakawa cikin zuciyarsa. Dole suka yi suka kai na filfilinsu, sannan suka rinka roƙon Allah ya raba su da matsalolinsu, sannan ya rabu daga sharrin wannan masu sharrin, kada ya ba su nasara akan ɗansu. Marshal har shashinsa ya zarce da hannunsa riƙe da Hanna. Zaunar da ita ya bakin gado sannan ya canza kayansa daga na sojoji zuwa ainihin shadda gizna. Jamfa ne amma bata yi girma sosai ba. Rinsu ya ɗauko yana ƙoƙarin sakawa, Hanna ta taso ta karɓa sannan ta saka masa. Buɗewa drop ɗin ta yi ta ɗauko hula ta saka masa, juyawa ya koma kan gado ya kwanta. Kallonsa ta yi ta ce, ba fita za ka yi ba? Girgiza kai ya yi sannan ya ce, ni kan babu yadda zan je. Ina zaune da ke a gida. Ƙarasowa ta yi sannan ta kwanta a gefensa ta ce, duk wannan kwalliyar tawa ce kenan? Ke kanki ma kuwa. Ya ba ta amsa. Murmushi ta ba daɗe ba kiran Labba ya shigo wayan Marshal. Yana ɗauka ko sallama ba ta yi ba ta ce, yaya Yarima, please ka faɗa ma sista na dawo. Dariya ta bashi ce, Labba ko gaisuwa babu, rabonki da ki kira ni tun yaushe. Fushi kike yi da ni kenan? To ba zan faɗa ba, tun da yau ne kika san amfani na. Dariya ta yi sannan ta ce, ai ba ma sai ka faɗa ba, yanayin yadda kake magana ya nuna min. Tana faɗin haka ta kashe wayar ta fita neman biza. Karima ne zaune kai, ba na faɗa muku na yi shirme ba, a sai ma fa maganar da ta yi da gaske ne Hanna ta dawo, ne kuma sai ta ce da gaske ne na dawo. Karima ne zaune a wani gadin tun ɗazu take jiransa bai iso ba, gashi yanzu ba ta san su ba ta son su tafi ba tare da ta tafi ta sanar da shi yadda za a same ta ba. Gashi ta tabbata yanzu kam ana jiranta. Ranta babu daɗi ta tashi za ta tafi, hango motarsa ta yi ya yi fakin, nufo ta yayi, bata tsaya ya ƙaraso ba wajenta, ta yi saurin ajiye masa wata farar takarda ta shiga a daidaita ɗin da yake jiranta. Bai bi ta ba don ya san ba tsayawa za ta yi ba. Ƙarasawa ya ɗauki takardar da ta ajiye ɗin sannan ya juya, tana zuwa ko ta samu ita kaɗai ake jira, da sauri ta shiga ta duka abin da za ta buƙata ta ɗauko ta fito. Abida kam ta daɗe da shiga mota ita da twins da Kabir. Karima ita ma ta shiga motar suka nufi airport. Duk sai da take jin babu daɗi. Ba ta jin za ta iya rabuwa da mama. Ji take yanzu ba sa da mahaifan da suka fi su, ita kanta ta san cewa babu wanda zai riƙe su kwatankwacin yadda mama da sauran mutanen gidan suka riƙe su. Ashe ba ita kaɗai take wannan zulumin ba, su kansu ƴan uwanta abun da ke cikin rai kenan. Haka suka isa airport, ran Karima cike fal da tunanin mutumin da bata san ko shi waye ba, bata taɓa bashi damar ta ko sau ɗaya ba zai magana da ita. Amma wannan saƙon ta bar masa, ta tabbata har in dai da gaske yadda yake faɗin yana son ta a kullum, sai dai to tabbas kamar yadda ya ce sai dai in bata fita ba yana bibiyar rayuwarta, to haka ba zai taɓa barinta ba, idan son gaskiya ne zai neme ta. Daga nan jirgin su ya ɗaga zuwa garin Kano, garin Sarki Sanusi Lamido Sanusi ko. Kilishi Ta firgice sosai ta dawo gida. Ɗaki ta samu Intisar a kulle, ta kulle ƙofa. Buga ta wuye kamar za ta ɓalla ƙofar. Da sauri Intisar ta taso ta buɗe ƙofa. Ganin Kilishi haka yasa ta tsorata. Tun daga ƙofa ta fara tambayar ta kan cewa lafiya kuwa ta ganta haka. Kilishi ta ce, Ina kuwa lafiya yar nan?" Zama ta yi bakin gado ta lalubo namban ɗin Hajiya Hadiza ta kira. Tana ɗauka ko sallama babu ta ce, "Hajiya, komai ya ɓaci. Kina ji sharaɗin da ya bani cewa idan ya aiki, har in dai aikin bai tafi daidai ba, to tabbas zan mutu. Idan kuma ba a yi aikin ba, to tabbas zan haukace. Ni kuma ba zan iya ɗaukar riskin haukacewa ba. Ya tabbata har in dai bana so na yi hauka, sai dai na je na faɗa musu duk wani abun da na aikata kafin nan gobe." Ta cikin wayar Hajiya Hadiza ta ce, "To ni kuma me nawa a ciki? Kafin a yi aikin ai na faɗa miki cewa akwai sharaɗi, kika ce kin ji kin ɗauka. Don haka zai fi miki ki zaɓa a cikin uku." Duk ta kashe wayan. Cire ɗan kwalin kanta ta yi. Intisar da ke gefenta ta ce, "Na shiga uku Umma, yaya za mu yi? Nima ban sani ba." Ta ba ta amsa taƙaice. Wajen ƙarfe 3 su Amma da suka Rima suka iso. Kai tsaye shashin Ummi aka wuce da su. Zuwa ba idanuwa suka yi kawai kuta cewa za su ga Hanna, amma shiru sai jaririn da ke hannun Afiya. Amma ne bakinta yakan yi shiru ta ce, "Ni kam ina ɗiyata? Idanuwata suna biɗan ganinta, bakina ya kasa shiru." Karima ta ce, "Wallahi ni ma tun ɗazu nake zuba idon ganinta." Murmushi Ummi ta yi sannan ta ce, "Bari na kira ta." Ɗaga wayan ta yi ta kira layin Marshal. Ƙarar wayan ne ta sa shi tashi daga bacci. Miƙa yayi. Wajen ƙarfe 3 su Amma da suka Rima suka iso. Kai tsaye shashin Ummi aka wuce da su. Zuba idanuwa suka yi kawai koda cewa za su ga Hanna, amma shiru sai jaririn da ke hannun Afiya. Amma ne bakin ta yaki yin shiru ta ce, "Ni kam ina ɗiyata? Idanuwa na suna buƙatar ganinta, bakina ya kasa yin shiru." Karima ta ce, "Wallahi ni ma tun ɗazu nake zuba idon ganinta." Murmushi Ummi ta yi sannan ta ce, "Bari na kira ta." Ɗaga wayanta ta yi ta kira layin Marshal. Ƙarar wayan ne ta sa shi tashi daga bacci. Ya miƙe, nauyi ɗaya ya ɗauke shi. Ɗaukan wayan yayi, ganin Ummi ya sa shi saurin miƙewa ya amsa. "Ka turo Hanna yanzu, ammanta ta zo ta." Dama wayar a speaker take. Hanna tana ji da gudu ta miƙe ta yi waje. Girgiza kai Marshal kawai yayi yana murmushi. Hanna tana isa da gudu ta faɗa jikin Amma, murna kamar ta yi yaya. Haka ta yi ta farin cikin ganin su Karima sosai. Nan aka shiga jajanta mai ya faru, kowa sai alhini yake, kowanne cikin su ya kwana da zulumin abun da zai faru gobe. Mafi yawancin su ba su yi bacci ba, sun kwana suna kai kukansu wajen ubangijinsu. Washe gari da sassafe Hanna da suka Rima suka wuce court tare da Marshal. A nan suka Rima suka kalli yayarsu Rauda, wacce take ƙasar waje tana aure. Marshal ne ya sanar da ita cewa ƙannenta suna raye. Sosai ta murnan ganin ƙannenta har da kukan murna. Ba wata shari'a mai tsayi aka yi ba, kasancewar Marshal ya daɗe da gabatar da shaida. Ba su da wani abun da za su kare kansu. Mafi yawancinsu an yanke musu hukuncin kisa, yayin da wasu daga ciki aka ɗaure su rai da rai. A yau suka Rima sun yi farin ciki, duk da kasancewar ba wai an gabatar da shari'a akan mahaifinsu da aka kashe ba ne, tunda ba wai suna da wata ƙwararriyar shaida ba ne, amma hakan ya yi mata daɗi tunda sun ga wanda suke son ganin an wulaƙanta su a wulaƙance. Haka suka tattaro dawo gida, kowannensu cike da farin ciki. Kilishi ne a zaune a ɗaki, ta rasa wace shawara za ta bi, ta rasa me yake mata daɗi a duniya. Shin ta tashi ta je ta sanar da su ne, ko mai zai biyo baya ma ya biyo, ko kuma ta jira ta gani ko da gaske boka yake yi mata ko kuma ƙarya yake mata? Bacin rai sosai Labba ta shiga don rashin samun biza da bata yi ba har sai nan da kwana 2. Gashi ta yi fushi ba za ta ƙara kiran kowa ba, sai dai kawai su ganta. Haka kuwa aka yi, don share kowanne daga cikinsu ta bata ƙara kiransu ba. Ta zauna zaman jiran biza. Bayan su na Karima da Labba sun koma gida ne aka shiga jajanta abubuwan da suka faru. Su kuwa Karima abun da Rauda Twins, Abida, Rauda Twins da Kabir, ransu ya yi daɗi kasancewa a yau an hukunta masu laifi. Iyayenta wanda suka kashe musu iyaye kuwa sai dai su yi ta bin su da addu'a, sannan su roƙa musu gafara a wajen Ubangiji, tunda iyayen su riga su gidan gaskiya. Ranar da yamma dangin su Karima suka iso karɓan su, dan dama an sanar da su cewa yaran suna raye. Ko da suka zo, kamar yadda aka yi zato, sun buƙaci da a ba su yaran, babu wanda ya ƙi musu hakan, dan dama su ke da iko riƙe su. Sai dai ran mama kamar wuta take jin sa.
Ta riga da ta saba da yaran, ji take kamar ita ta haife su. Hakan ne ta faru wajen yaran, saɓanin Karima da abun bai mata ciwo sosai ba, tunda ta tabbata ba daɗewa za ta ƙare a gabansu ba. Hasali ma ita ta fi so daga an zo tambayar auren a bayar. Mahaifanta ba a raye suke ba, ta san ba wani daɗin zaman gidan dangin nata za ta yi ba. Kasancewar ba shakuwa suka yi sosai ba, balantana ta ce sun shaku. Abin tausayi ƙannenta ta fi ji suna ba ta tausayi, wanda dole sai sun zo sun koyi sabon zama da su saboda sabonta al'amarin nasu. Godiya suka yi wa su mama sosai ta fatan kulla zumunci da ba zai rabu ba. Suna kuka haka aka tattara su aka tafi da su. Najib ne zaune da takarda a hannunsa, ya rasa farin ciki zai yi ko kuma akasin haka. Da farko dai farin ciki ne na abun da yake so zai samu, amma kuma damuwarsa ɗaya ita ce bai san ta ba, bai kuma san wace ce ita ba. Ko so ɗaya bai taɓa tsayawa ba ta taɓa tsayawa ta saurare shi ba. Amma kuma yana da yaƙinin yarinya ce mai tarbiyya, kuma yana da tabbacin tana da alaƙa da Hanna, don haka kawai ba za ta zo gidansu ba. Kuma da ta tashi ba shi adireshi a Kano ne, kuma ba ta so ya wuce nan da kwana 2. Miƙewa ya sannan ya ce zai da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Shashin mahaifinsa ya nufa, ko da ya shiga da sallama a kishingiɗe ya same shi. Bayan ya gaida shi kai tsaye ya sanar da mahaifinsa abin da ke tafe da shi, don shi yanzu gaskiya baya shakka akan abin da yake so. Rasa Hanna da yayi ya tabbata ya yi asara babba, yanzu kuma gashi Allah ya canza masa da alkhairi, ba zai yi sake ya rasa wannan ba ma. Ga mamakinsa murmushi mahaifinsa ya sannan ya ce yanzu bari na sanar da ƴan uwana, insha Allah zuwa gobe za a je kaji. Daga kai yayi sannan ya fita yana godiya. Ɗakin mahaifiyarsa ya je ya sanar da ita, ita ma ta yi murna sosai. Washe gari kuwa iyayen Najib suka ɗauki hanyar Kano. Da farko gidan mai martaba suka fara sauka, don nan da nan ta kwatanta masa. Hannu bibbiyu mai martaba ya karɓe su, nan ya sa aka yi musu jagora har zuwa dangin. A nan aka yi daidai aka daidaita komai da ke tsakaninsu. ‘Ya'yan mutunci aka ba da sadaki wajen dama da goron tambayarsu suka zo da kayan na gani ina so. Ranar ɗaurin auren ne kawai ba tsayar ba, nan ma shi ma sai daga baya za a tsaida. Jin hakan washe gari Najib ya taso ya zo shi don sake masa a lokacin saboda yadda ya shiga tsakaninsu dai abubuwa dai. Bai ɓoye mata komai ba game da soyayyarsa da Hanna. Iyakacin ƙarshen tausayi ya bata, ta jajanta masa, murmushi yayi sannan ya ce yanzu kam ba gashi Allah ya canza mun da ke ba, kuma duk ta dalilin ki Allah ya biya ta dalilin ta Allah dai ya biya ta, dole mu gode ma Allah. A lokacin da take sanar da shi cewa ai ta haihu sannan kuma ta dawo, kafin Najib ya tafi sanda ya je ya ga Hanna da Bebe. Gafarar ta yi nema akan maganganun da ya yi mata a baya, bata nuna damuwa ba, ta ce masa babu komai. Nan ya sanar da ita tsakaninsa da Karima, fatan alkhairi ta musu, sannan Marshal ya zo shi ma suka gaisa sannan ya tafi. Ya Jalal ne iso don dawowarsa kenan daga tafiya, ai kuwa bai zarce ko ina ba sai gidan Hanna. Sosai Hanna ta yi murnar ganin sa, nan yake sanar da ita cewa ai ya kira Amira ya faɗa mata tana nan zuwa gobe, kuma goben ya kasance suna. Murna ta yi kasancewar ta daɗe da bata ganta ba, dawowarta kuma ta kira ta baya shiga layinta. Sai ranar suna kafin nan Labba ta iso da sassafe, su ya Jalal, Hajja, Mama da duk sun zo, Amira ita ma ta iso. Lalle wannan suna ya ga dangi da yawa. Kasancewar an haɗa sunan da walimar dawowar Hanna, ba a yi almubazaranci sosai ba, hasali ma masu ƙaramin ƙarfi aka bi ana ta bawa sadaka da kuma maƙudan mabukata. Yaro dai ya ga gata sosai yayin da ya ci sunan Modibbo. Su Hafsa da Hamida kasancewar kowa an kai ta gidan mijinta su ma duk sun zo. Akwati biyu Najib ya aika wa Karima da shi, ɗaya na bebi ɗaya na mamansa. Ya Jalal ma ba a bar shi a baya ba, shi ma haka ya jido kaya. Shi kansa Marshal ba a zancensa, kasancewar irin kayan da ya yi idan ya fito da shi a dangi zai zama abun magana, shi yasa ya ajiye shi a gidansu. Duk ranar da ta dawo shashinsa sai ta same su. Ummi kuwa da mai martaba idan ka gansu kamar a lokacin ne aka fara musu jika. Ko da yake ai wannan ne nasu shine suke da iko da shi, sauran duka na aro ne. Kai tun ina ƙirga kayan yan bibiya ta ake su ma da suka kawo suka ce na miƙa, kana kuma da wanda suka kawo na suna suka kawo suka ce in kai, wato dai Mutane mu da masoyan mu su ma kowa da kowa. Amma saboda gulma daga cikin wata daga cikin mu da masoyan mu, wai tana tambaya na kilishi. To bari in gaya miki halin da kilishi take ciki. Oh, hadda kuma dan Allah, hadda kuma wai a gaya muku halin da kilishi take ciki? To Hajiya Kilishi dai duk abin da ake yi, duk wani bidiri da burɗe da ake yi a cikin gidan nan, ina gaya muku wannan magana, ko sau ɗaya bata leko ba, kuma babu wanda ya damu da hakan. ‘Ya'yanta kam komai da su ake a wajen. Washe garin suna da sassafe sai ga dangin suka rima nan. Hassana da Husaina sun ƙi zama, duk yadda aka yi sun ƙi, babu irin lallashi da ba a yi musu ba da kuma gatan da ba a nuna musu ba, amma abun ya ci tara. Daga baya ma sai ɗaya ta ɗauki zazzaɓi, sannan ita ma ɗaya ta kama, ala dole aka dawo da su wajen mama. Hakan kuwa ya yi mata daɗi, don ita ma washe gari suna suka tafi ita da Hassana da Husaina. Ta so a bata Hanna su tafi, amma kunya ta hana ta tambaya, haka ta tafi ba tare da ta tambaya ba. Ai kuwa kilishi ganin har kwana 3 da faɗin boka babu abin da ya same ta, ya saka ta isasshiyar sharewa, ta ce dama ƙarya yake. Ta kira Hajiya Hadiza ta mata ta tas. Bayan kwana 2 kilishi na zaune a ɗaki, ji take gabaki ɗaya ɗakin ya fara juya mata. Rasa yadda za ta saka kanta ta yi, nan da nan ta yanke jiki ta faɗi. Bayan ta farfaɗo ba ta sake sanin inda kanta yake ba, sai wani irin surutai da take wanda ba za ka fahimci me take faɗi ba. Haka ‘ya'yanta suka zo suka same ta, mai martaba suka aika aka kira, ko da ya zo sai bakin ta ya buɗe, duk wani abun da ta yi wa Hanna sanda ta faɗa. Ran mai martaba a ɓace ya ce ya bar ɗakin ba tare da ya furta ko da kalma ɗaya tak ba. A taƙaice dai jikin kilishi ba a cewa komai, don sai ƙara gaba abu yake yi. Yaran gabaki ɗaya hankalinsu a tashe yake, kana kallon su gabaki ɗaya sun fita hayyacinsu. A wa'annan ranaku suna kallon tashin hankali ko kaɗan ba su yi zaton haka daga wajen mahaifiyarsu ba. A halin yanzu ma kilishi ta bi shawarar ƙawa ce, tabbas a cikin ƙawaye ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, akwai ɓata gari a cikinsu kamar yadda akwai na gari a cikinsu, akwai masu ba da mummunar shawara, akwai kuma masu ba da kyakkyawan shawara. Sannan kowace irin shawara ba kowace irin shawara ya kamata ana baka kana ɗauka ba, ba kuma kowace shawara ba ce za a haɗa ki da ita ki karɓa. Ya kamata ki nazari, ki duba menene zai biyo baya. In yau kina cikin jin daɗi, gobe fa za ki kuka da hawayenki. Gani fa ga wani ya ishe wani tsoron Allah, komin cikin daular da kake ciki, haka kuma komin cikin farin ciki, haka kuma komin cikin jin daɗi. Idan fa kana tunani ko kuma kina tunani, in ma me kika yi, wallahi komin daren daɗewa za ki ka girba, wai nan ma fa a duniya kenan. To a lahira ma kan ba sani muke ba, faɗa muke ji, kuma wallahi wallahi zai tabbata. To ya kamata ku gane a duniyar ma fa ba daɗi kuma ba sharewa ake ba, balantana ga wasu suna ikirari wai wallahi wallahi sai dai na mutu, ko kuma wallahi gowa ko zan tafi ban da zanin ɗaurawa sai wance ta yi abu kaza. Subhanallahi wa iyazu billah, in kika tafi babu zanin ɗaurawa ka abu bai kyau ba. Don abun da aka ce gaba ɗaya ma abubuwan gaba ki ɗaya garin shiru. Ya kamata ana haka baka ɗauke ta ba, kuma kowace shawara ya kamata a ce zaki ɗauka ba. A duk lokacin da aka ce an baka shawara, to ana buƙata ka natsu, ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka wajen tantance ta. Haƙiƙa akwai ɓata garin ƙawaye wanda a fuska za su nuna suna son ka, amma a zuciya kuma ba haka ba ne, suna ƙin ka. Da a ce wani abun farin ciki zai same ka, cikin zuciyarsu suna baƙin ciki. Tabbas kilishi ta haɗu da irin wannan ƙawaye wanda a yanzu waye gari yawa yawa tana cikin wani mummunan hali da duk ta dalilin mummunar abota. Kasancewar a baya mace mai tsoron Allah ce ita, sauƙin su ɗaya shine duk cikin masarautar babu wanda ya san cewa kilishi bata da lafiya, hatta da kuyangu da jakadai an dakatar da su daga shiga shashinta. Babban tashin hankalin su shine shirun da mai martaba yayi. Tun ranar da ya shigo ya ganta, sannan ya ji irin maganganun da take yi faɗi, bai ƙara koma ba, kuma har yanzu bai ce komai akan wannan al'amari ba. Yaran kilisha sun yi zargi, sun yi zarya zarya sun gaji. Zai zauna da su su yi magana, amma daga zaran sun ɗauko masa zancen mahaifiyarsu zai ɓata rai, sannan kuma ba zai ƙara cewa komai ba har su tashi su bar wajen. Abun yana matuƙar damun su, ga abu sai gaba yake yi. A wannan lokaci su Affan suka fara tunanin nemo mai magani tunda sun jira har sun gaji. Ranar da kilishi ta cika sati ɗaya da ta fara rashin lafiya, a ranar duka yaranta suka zauna a falo, yayin da ita kuma kilishi ke kulle kulle a ɗaki shashin kukan sheshekan kukan Intisan ne ya cika falon, yayin da mafi yawancin haushinta suka ji dan da saka hannunta mahaifiyarsu ta shiga wannan hali. Tsaki Affan ya ja sannan ya ce, ni fa gaskiya na samo mafita wadda hakan ne kawai zai yi mana kyau.
Sannan ya yi wa Umma ma kyau. Zama shirin muka fi mu fa ba zai haifar mana da komai ba, sai abun da yake yin gaba ma. Yaya Khadija ce ta amshi maganar cewa, eh, ni ma fa haka na gani. Dan yanzu haka ba sa an yi mugun magana da mai gani. Affan ne ya yi saurin cewa, a ayaya, na zauna na yi tunani kan hakan fa, bai dace a ce mun shigo da wani mai magani cikin wannan masarauta ba, ba da sanin Abba ba. Ikilima ta yi saurin katse shi da kai dalla rufa wa mutane baki. Ni a halin yanzu ban san wani ta cewa ba. Lafiyar mahaifiyarmu kawai nake buƙata, ba wani abun da ba ruwana da abun da za a ce. Shi kan Abban ya yi shiru ya ki cewa komai. Kar fa ka manta duk mugun halin da ita ta haife mu, duk mugun halin ta ita ta haife mu, kuma duk cikin mu babu wanda yau zai ce ta taɓa ɗaura mishi wata mummunar hanya, ta taɓa ɗaura shi a wata mummunar hanya. Na san da wannan, Abban ya ce, sannan ya ƙara da cewa, yaya, ko da a yanzu a ce Umma ta samu lafiya, wallahi aikin banza muka yi idan har ba mu nema mata lahirarta ba. Kamar yaya? Suka tambaya. Gyara zaman sa sannan ya ce, abin da kake nufi yanzu duk cikin mu babu wanda abin da ta yi ya dawo kanta. Yanzu duk cikinmu babu wanda abun da ta yi zai dawo kanta ba. Da bakinta ta faɗi, don haka ita wacce aka yi wa abun za mu je mu nema mata gafara a gunta, sannan a yi zancen neman magani. Kana ganin hakan ne mafita? Kuma ita Hanna za ta yadda ta yafe mata? Haba haba yaya, wallahi na sa Hanna sosai, tana da tausayi, sannan ga haƙuri. Duk wani haƙuri ya Yarima da kike kallo, Allah ta fi shi. Ga baki ɗaya ba ta da riko a rayuwarta. Jijjiga kai suka yi sannan suka yi na'am da cewa ƙarfe 8 na dare su Afan suka nufi shashin Ummi. Tun da aka gama suna Hanna take son tafiya gida, amma ta fi so sai ta yi 40 sannan ta dawo. Da ta samu Mashal da maganan ya ƙi fir, ganin hakan ya saka ta samun Ummi ta sanar da ita. Ummi bata ƙi ba, amma har cikin ranta ba wai tana son tafiyan ta ba ne. Tun da aka gama suna Hanna take son tafiya gida, amma ta fi so sai ta yi 40 sannan ta dawo. Da ta samu Mashal da maganan ya ƙi fir, ganin hakan ya saka ta samun Ummi ta sanar da ita. Ummi bata ƙi mata ba, amma har cikin ranta ba wai tana son tafiyan ta ba ne. Halin yanzu irin shakuwar da ta yi da Hanna ta daban ce, balle yaron da kullum yana gunta. Idan ka gan shi wajen mahaifiyarsa to tabbas yunwa yake ji. Gashi yana da haƙuri, sai ya ini cir bai kuka ba. Ummi ta samu mai martaba da zancen tafiyan Hanna gida, amma shi bai ƙi ba, bai kuma ce ta tafi ba. Zaune suke Ummi da Hanna a falo, sai Labba da ke cikin ɗaki ɗauke da jariri. Suna cikin zaune Mashal ya shigo, don tun da ya fita da safe dawowarsa kenan. Ummi ne ta yi masa sannu da dawowa sannan ta shiga ciki. Hanna ganin Ummi ta tashi, da sauri ta nufi firij ta ɗauko mai ruwa mai sanyi ta ɓare, sannan ta bashi ruwa ya ja. Ajiyar zuciya ya ja ya sauke, sannan ya ce, ai kuwa kamar kin san da kishin ruwa na dawo. Na sani mana, ta faɗa taƙaice. Ina tare da kai fa. Murmushi kawai yayi, bai ƙara furta komai ba. Su Afan suka shigo da sallama, cikin sakewar fuska suka amsa musu. Zama suka yi sannan suka taɓa hira kaɗan, sannan yaya Khadija ta shiga zayyane musu abin da ke faruwa. Kafin su gama bayani Hanna hawaye ya wanke mata fuska. Nan da nan suka haɗa da neman gafara. Ko kaɗan Hanna bata riƙe ta ba. A lokacin ta shaida musu ta yafe mata, godiya suka rinka yi mata tare da matsanancin kunyarta da ta kama su. Shi kuwa Marshal bai ce komai ba, tun da har wanda aka yi wa ta ce ta yafe, bai ga dalilin da yasa shi zai ɗauki zafi ba. Cikin nuna al'ajabi Marshal ya ce, yanzu wa yake yi mata magani? Babu suka amsa a taƙaice, dan har yanzu Abba bai ce komai ba. Aiko ya kamata ya ce, Marshal ya faɗa, dan zama hakan ba mafita ba ne. Yana gama faɗin haka ya juya ya kalli Hanna, sannan ya ce, je ki ki sanarwa Ummi, sannan ta fito mu tafi baki ɗaya mu je duba ta. Cikin da sauri ta miƙe ta je ta sanar da ita. Abun da ya cika Ummi da al'ajabi, amma haka ta fito suka tafi. Ko da suka isa, Hanna suka kuka ta rinka yi ganin jikin Kilishi, har Ummi sanda ta zubda hawaye. Da guduwa na ta fice, bata tsaya ko ina ba sai shashin mai martaba. Tsugunawa ta yi har kan gwiwowinta tana kuka tana cewa, Abba, mun tuba, ka mana rai, wallahi Abba, Umma na jin jiki, ka yi haƙuri ka nema mata wanda zai mata magani. Ni kan Abba na yafe mata har in dai dan ni kake cewa komai, kake cewa komai. Tsayawa kawai yayi yana kallon Hanna. Wannan yarinya ce wace irin zuciya gare ta, duk wanda zai mata sharri ita da alkhairi za ta bi ta. A jiya zuciya ya sauke sannan ya ce, Hannatu diyata, share hawayenki kin ji, Ki daina kuka, wannan abu bai yi daɗi ba, ni kaina ina neman gafarar ki. Ni Abba baka yi min komai ba, ita ma har zuciyata na yafe mata. Insha Allahu daga yau za a fara yi mata magani, zan sanar da Modibbo. Ammi ta amsa sannan ta tashi ta fice. Ai kuwa kwanan Kilishi 2 da fara magani ta samu lafiya. Ai kuwa tana kuka ta nemi gafarar Hanna kamar yadda Hanna ta shaida wa kowa ta ce ta yafe, haka ita ma ta shaida mata. Zama sosai aka yi a gidan yadda mai martaba zab zai wa Kilishi, sannan ya shaida mata dalilin da yasa ba zai sake ta ba, dalilin yaranta ne. A nan kuma ya saka Intisar ta fito da miji. Aiko bata daɗe ba ta fito da shi, cikin kwana 2 aka yi auren. Mijinta yana da mata ɗaya da yara huɗu, yana da dukiyarsa, bai nuna bambanci tsakaninsa da matarsa ba, zaman lafiya suke sosai. Hannan kuwa ta tafi gida sai ta yi kwanaki 40 nata cir a can dai, sai da aka yi auren Najib da Karima kafin ta dawo. Har ta gama kwana 40 ɗinta bata taɓa dawowa wani, bata taɓa faɗa ma wani abun da Kilishi ta yi ba. A ranar da za ta dawo, Marshal da kansa ya zo ɗaukanta. A taƙaice dai bayan shekaru da suka wuce guda 2 kawai fa, ba masu yawa ba, Hanna ta gama karatunta. A lokacin kuwa Amira da Yaya Jalal shekaran su ɗaya da yin aure, sannan tana da tsohon ciki. Lokacin Labba ita ma ta yi aure don dangin mahaifiyarsu ta aura, don haka ba ta ma ƙasar. Hamida ta haihu yarinyar ta kyakkyawa, yayin da Hafsa ma ta haihu ta haifo yaro, ita kuwa 40 har yanzu. Ai kutumere sai Rabi'a. Ita ko Rabi'a har yanzu shiru, da zaran saurayi ya zo ana cewa ya fito zai gudu. Tun abun yana damun amma har ta daina damuwa don ta tabbata abun da ta shuka ne ke bibiyarta. Saukan Hanna kenan daga ƙasar Indiya daga wajen ɗaurin aure Abid da Farisa, wanda ya auri matar Shahid, matarsa ne da kanta ta saka ya auri matar abokin nasa bayan rasuwarsa, don tana tunanin wannan zai riƙe tsakani da Allah da mijinta kawai ta yarda, shi yasa ta roƙe shi akan ya aure ta. Ita kuwa Farisa da farko an samu matsala daga wajenta, don tana kallon kamar ta ci amanar mijinta da kuma ƙawarta ne, sai da ƙyar kafin ta amince. A gaje sosai Hanna take, don da ƙyar ta iya ƙarasowa falon na ƙasa, ta yi shame-shame ɗakin ta ma sai Marshal ne ya ƙarasa da ita. Ai kuwa nan ta shiga zazzaɓi mai zafi yin gaske, gwanin gwajin farko ya nuna tana ɗauke da cikin wata 3. Murna wajen dangin Marshal baya misaltuwa. Bayan wata 9 ta haifo yarinyar ta mai kama da ita, karkarkar hasken fatar su ma ɗaya. An sha suna sosai, yayin da ta ci sunan mahaifiyar Hanna suna kiranta da ainihin sunanta, har su inne sun zo suna tare da Ishak da matarsa wacce ya aura. Ita kuwa Hunsatu bata samu damar zuwa ba sakamakon ciki da take da shi tsoho. Haka aka yi suna aka gama cikin kwanciyar hankali. Bayan shekaru 5 da suka wuce, Hanna ta hango ta hanga Hanna na hango ta zama matashiyar mace wacce ba za ta wuce shekara 27 ba. Sai Abdulaziz yaronta na fari da kuma Amina mai sunan mama, sai kuma Hindu ita ce ta ukun, sannan Najib ɗan ƙaramin yaron da yake ɗauke da hannunta. Da sauri ta shiga gidansu bayan ta faka motar ta, yaran da suke bin ta baya gida na gani suka cika dam da alamu biki ake. Cikin sauri Hanna ta shiga ɗakin amma tana ci haba haba yara biya, ku yi shiru, ku yi sauri fa ku fito, ke kin ce ba za ki komai ba sai walima, walimar ma yanzu lokacin yana ta ƙurewa. Oh Hanna, idan kika yi haƙuri yanzu za mu tafi, cewar Hafsa da ke shirin fitowa. Ai gara dai, ta ba ta amsa. Ita kuwa na ɗakin mama ta kora yaranta ta wuce wajen walima. Washe gari kuwa da sassafe aka ɗaura auren Ishak da Rabi'a. Bayan kwana 2 kuwa aka wuce da ita Cameroon. Hanna kuwa bata je ba dan Marshal bai barta ba. Washe gari bayan yan biki sun washe sun watse, Hanna na zaune ɗakin mama tana shirya kayan su don gobe za su wuce. Amma ta shigo da fara'a. Hanna ta amsa sallamar sannan ta ce, amma baki bacci ba? Ban yi ba Hanna. Amma ta bata amsa a taƙaice. Zama kusa da ita ta yi sannan ta kamo hannunta ta ce, Hanna na gode, na gode. Ƙwace hannuwanta ta yi sannan ta ce, haba amma, wannan abu fa duka yi wa kai ne. Eh dai Hanna, Hanna na san Rabia yar uwarki ce, amma fa sharri na neme ki da shi sannan ya koma kaina. Baki saduda ba sanda kika kalli yar uwarki ta samu mijin aure duk da ta dalilin ki. Murmushi ta yi sannan ta ce, amma ki je ki kwanta, dare yayi, Allah ya miki albarka, ta ce sannan ta saka kai ta fice. Amin, Hanna ta amsa sannan ta ƙara shirya kayanta ta kwantawa. Shi gari kuwa sassafe jirgin Marshal ya sauka, bai daɗe da zuwa ba kuwa suka koma. Zaune suke a falo Marshal da Hanna, yayin da yaran dukansu sun yi bacci, kwance take a jikinsa. Saurin ɗagowa Marshal ya yi cikin farin ciki yana cewa, kuti ya na ga kamar kina da ciki, ciki kuma? Ta faɗa sannan ta turo baki. Haba dai honi, ka yi min fatan sauƙi mana. Ai fatan sauƙi kenan zan yi miki.
Tab, ni kan huɗu sun ishe ni. Huɗu fa? Ai sai kin yi 12. 12 fa kace. Sai ka ce kaza. Tab, au haka kika ce, to za mu gani. Sai mu gani, ta faɗa haɗe da su ɗaukan filo na kujera tana masa wasa da shi. Rike filon yayi cikin wata irin murya ya ce, You know what, sweetheart?" Girgiza masa kai ta cikin wata irin shiga ya ce, "I forget to say that I love you yesterday. And now I love you. Ina son ki irin soyayya ɗin nan fa. Love, love you more, chase more," ta faɗa tana yi masa flash kiss a kan lips ɗinsa. Sannan ta zara filo ɗin ta ci gaba da dukansa a hankali yana karewa yana dariya. Ana alhamdulillahi Allah, alhamdulillahi Allah, alhamdulillahi Allah, mun gode maka da ka ba mu ikon kammala wannan labarin. Mu dukan mu da ku masu saurare da ni mai karantawa, dukan mu mu ce alhamdulillahi mun kammala. Nan muka kawo ƙarshe, sai kuma mun haɗa wani littafi mai suna Abadan Da'iman, wato Abadan Abadan Da'iman sunan labarin kamar yadda na faɗa muku. Kada ku manta, labarin ya samu ɗaukar nauyi ne daga mutanen Abuja da Naija, wanda za ku ji sunansu a cikin labari Abadan Da'iman. Ku kuma masu sauran littattafan da na ce muku yana ajiye, ku yi haƙuri, an bani wani aiki wanda insha Allahu za mu yi tare da ku duka ko. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, sai mun haɗu a littafin mai suna Abadan Da'iman. Na gode.